Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu kalamai na gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin aka jiyo sa yana ƙarawa kansa da kansa ƙarfin gwiwa, yayin da waɗansu mutanen kuma kalaman nasa suka bashi tausayi ta wani fannin. Yayin da ake hange da ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf mulkin sa na jihar Kano yana tangal-tangal, duba da yanayin yadda mutane da dama suke hasashe da kuma haɗe da zance da surukatai akan cewa lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu ne lokacin da zai yi ƙasa a dangane da tafi da siyasarsa da kuma gwamnatin jihar Kano. Yayin da waɗansu suke wannan hasashen haɗe da surukatai-surukatai, sai muka ji waɗansu kuma kalamai daga bakin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda ya tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf a yanzu gwiwarsa bata sake ba, yana nan tare da ƙarfin gwiwarsa kamar yadda ya fara a baya. Haka zalika babu wani aiki da zai ɗaya da dakatar da shi a dangane da ganin cewa yana tare da wani babban ƙalubale wanda ake ganin ka iya jawo mai rushewar siyasarsa a cikin jihar ta Kano. Lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf a daidai wannan lokaci mutum ne shi wanda ya kamata a ce an duba kuma an tsaya an lissafa tsatsayin daka, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa babu gwamnan da ya kai Injiniya Abba Kabir Yusuf a zaɓen da aka yi akan shekara 2023. Sai dai yanzu haka ma hango wani sabon al'amari akan hakan, Abba Kabir Yusuf ya fito ya wani babban jawabi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da fuskantar ƙalubale, sai dai a ta fuska ɗaya mun hango waɗansu jawabai na Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin wanda ya nuna ya kuma tabbatar da cewa har yanzu yana tare da ƙarfin gwiwarsa, ba kamar yadda waɗansu magoya bayan nasa ragaye suke tunanin cewa ya kamata a dakata da ayyukan da aka ɗauko, duba da yanayin yadda gwamnatin sa ta jihar Kano ɗin take tangal-tangal, wanda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ci alwashi da gyare-gyare da sauran ayyuka waɗanda za ta yi wa jihar Kano, wanda a yau a cikin bayanansa ya bada tausayi, haka zalika ya bada mamaki, yayin da ya fara da cewa hakikanin gaskiya mu ba mu da kowa a sama in ba Ubangiji Subhanahu wata'ala ba, haka zalika da shi muka dogara kuma da shi muka yi tawassali. Duk mutumin da zai maida komai lamuransa ga Allah, haka zalika ya maida komai kuma lamuransa ga talakawansa waɗanda yake yi ƙoƙarin ganin cewa ya faranta wa tufi, Allah ba zai taɓa taɓar da shi ba. Kan haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito yana jawabi akan cewa lalle babu shakka shi baccinsa yake har da munshari lokacin kwanciyar hankalinsa idan yayi, lokacin kuma da zai fito ya aiki haka zalika baya rantsawa. A daidai wannan lokaci dai ya nuna wa duniya cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf din ba a firgice yake ba, mutum ne tsayayye kuma na talakawa, kuma ya jajirce tsayin daka wajen ganin cewa ya samar da talakawan adalci. Ga kamar yadda waɗansu mutanen na gefe-gefen sa suke tunanin cewa za a raba shi da wannan mukami nasa na gwamnan jihar Kano ba, wanda mutane suka zaɓe shi suka haɗa ƙuri'u. Lalle babu shakka a jawaban na Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara wa magoya bayansa na siyasar ƙarin gwiwa, duba da yanayin yadda suke zato da hangen cewa ai lokaci kalilan ne ya rage wa Injiniya Abba Kabir Yusuf na barin wannan kujera tasa ta gwamnan jihar Kano. Sai dai shi a wannan lokaci ya ce da Allah aka dogara, ba wai da wani mutum ɗan adam ba. Idan sun ce suna da sama, to ai kuma in suna da sama, mu muna da saman da ta fita su, wato Ubangiji Subhanahu wataala. Allah Subhanahu wataala shi da kansa ya haramtawa kansa zalunci akan kansa, ballantana wani ɗan adam ya ce zai zo ya zalunci Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin jihar Kano. Wannan su ne jawaban Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda suka ƙara kwantarwa da magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin hankali a tafannin siyasa, wanda a daidai wannan lokaci waɗansu mutanen suke ganin wannan kalamai nasa sun yi daɗi, waɗansu kuma suke ƙalubalantar sa akan wannan magana. To masu mu na yau da kullun, ƙalubalantar ce a bakin ku ko kuma dai kuma yabo?